Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Aisha ta yi shiru tana juya tambayar tasa. Ita kam gaba ɗaya soyayya ba matsalar ta bace. Abin da kawai ta sani shine mutunta juna, tausayi, jin ƙai, ƙauna ta haƙiƙa su take buƙata. Ina ma za ta samu haka? Take ƙiyastawa a ranta. Soyayya Allah ne yake jefa ta cikin zukatan bayansa. Duk da ban taɓa ɗanɗana ta ba, amma na san da haka. Tun da na samu soyayyar Inna Laraba da Aliya ba tare da sun zamo jini na ba, amma mutunci da karanci, sanin ƙima suna daga cikin jigon da ke riƙe zaman tare. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Bai san sanda murmushi ya suɓuce masa ba. Ta iya magana ta hikima, takaitacciya kuma dunƙulalliya da ke isar da saƙo a ɗan ƙaramin lokaci. Humaira, zan iya kiranki da shi idan babu damuwa? Daga sanda aka ɗaura mana aure, sunanmu miji da mata a idanun duniya. Katse shi ta yi, ina mamakin ta yadda za ka iya aure na wai. Girgiza kai take duk da ba dubansa take ba. Kada ka yaudare ni, kada ka yaudari kanka, ba aure na za ka iya ba. Ƙaramin murmushi ya saki, ni da ke gaba ɗaya lamarinmu na hannun Ubangiji. Ba mu san yadda zai yi ba, ban taɓa kawo ki cikin ƙaddarata ba, kamar yadda ke ma na san hakan. Ba zan ɓoye miki ba, Hajiya ta ita ta yi min izinin neman aurenki, wanda na tabbata ta hangi abin da mu kanmu ba lallai mun hange shi ba. Shiru tai tana jinjina ƙarfin hali da jarumta irin na mahaifiyar tasa. Ita a karan kanta hankalinta da shekarunta da iya abin da take gani, ta san uwa na nufin wani abu mai girma a rayuwar dukkan wani abu mai rai. Duk da cewa ita ɗin bata san daɗin hakan ba, amma ta san ita ɗin ba ƙaramin abu bace ba. Za ki iya rayuwa da talaka? Ya sake faɗa yana katse mata tunani. Ni ɗin wace? Hajiya ce mana, ya faɗa yana murmushi. Ita ma bata san sanda siririn murmushi ya ƙwace a kan fuskarta ba, abin da ta jima rabonta da shi. Sai kuma ta maida fuskarta ta gintse. Miƙewa ya yi tsaye yana zuba hannayensa cikin aljihunsa, sannan ya sake cewa, Daddy ya saka rana, gashi ni kuma ban shirya ba. In fact ma ban soma shiri ba. Kin san abin talaka. Lefe ma kawai aiki ne a wajenmu, ga wajen zama. To Allah muna gare ka, ya faɗa yana ɗan ɗaga kanshi sama. Murmushi ta saki, ita ɗin da ba kowan kowa ba, ita ɗin da aka cusa masa, ita Aisha da ba wani gata ba, ita ɗin ma tana ga Allah. Bata ga abin da zai damu kanshi ba a kai, wai wani lefe da wajen zama. Tana ɗaga kai suka haɗa ido da shi. Ya jima yana dubanta ya kuma karance ta tsaf ba tare da ta sani ba. Sai ya ɗauke idanunsa yana jin tausayinta. Har ya ɗan yi gaba sai ya dawo ya ɗauki lemo, irin lemonsa ne da yake yawan sha. Bari na ji zan iya shan kalar wannan? Kin san abinka da baka saba ba, ya faɗa yana kurɓar lemon. Bai ajiye ba sai da ya shanye sannan ya ajiye kwaf ɗin. Zan wuce gida, amma ba lallai ki sake gani na nan kusa ba. Saboda muna tare da oga ko da yaushe. Kin san ƙarƙashin wani nake. Ya yi shiru yana jira ko za ta ce wani abu a wannan gaɓar. Sai dai babu abin da ta ce illa kar ka takura kanka. Ki gaida mutanen gida, ya faɗa yana takawa zai bar wajen. Ka gaida Hajiya, ta furta ba tare da ta shirya ba. Sai da ta faɗa ɗin sai kuma ta yi shiru tana raba ido, kanta a ƙasa, tana jin kamar ta yi azarbaɓi. Gabanta na faɗuwa sanda ta ji tsayuwarsa. Zuciyarta na kwaɓarta na ta cika azarbaɓi da yawa. Za ta ji nagode, ya faɗa har cikin zuciyar shi ya ji daɗin kulawar da ta nuna. Cikin sati 4 Momi ta soma shirye-shiryen bikin ‘yarta, don bana ce shirin bikinsu ba. Ta ɓangaren Aisha, san babu abin da ya dame ta, kallon komai ma take a matsayin almara. Har sannan gani take ko da yaushe ma Muhammad, kamar yadda ta fi kiransa, duk da cewa cikin ranta ne bata taɓa kiransa a sarari ba, zai janye shi ma. Bata taɓa duba da wai cewa bai da komai ba, ko bai taɓa bata wani abu ba. Hatta da katin waya bai taɓa turo mata ba, ko na ₦5. Hakan nan duk sanda zai zo kayan gwanjo yake sakawa a wanke.
A goge a kawo masa ya saka, ko ya sayi shadda ready made mai sauƙin kuɗi. Wataran ya sa a taho masa da babur ya amsa daga can ƙarshen layin su ya ƙaraso da shi. Wataran kuma ya sauka daga bayan layin ya tako da ƙafafuwan shi ya ƙaraso. Bibo ƙarama ita ce wayar shi. Kama daga hula da takalmi, dukkan kuɗinsu bai taka kara ya karya ba. Ko sau ɗaya hakan bai taɓa damunta ba. Ba ta ma ɗaga kai ta kalla, bare har ta tantance. Wata ran yakan jima yana satar kallon fuskarta ko zai fuskanci wani sauyi tattare da ita, sai dai sam ko alama bai taɓa ganin wani abu ba da ya danganci hakan. Dadi da kanshi ya zauna da Momi, ta yi masa lissafin duk abin da ake buƙata na Asma'u. Da ya tashi, gaba ɗaya ya haɗa ya bata da na Aisha daidai da na Asma'u. Abin ya ƙona ranta sosai. Wannan karon tamkar za ta yi magana. Da ƙyar ta samu ta danne ta karɓi komai daga hannun shi, ba ƙorafi ko nuna ba a yi daidai ba. A sannan Asma'u na zaune cikin kicin tana chatting. Aisha na tsaye bakin gas tana soya mata wainar fulawa. Idan ta cire, sai ta saka mata a plate ta miƙa mata. "Momi, kin fito?" Asma'u ta faɗa tana cire earpiece ɗin da ke kunnenta, wanda ba komai take ji ba sai waƙe-waƙen 'yan kudu. "Na fito," ta amsa mata tana jingina da jikin ƙofar kicin ɗin. "Ya kuka yi, Momi? Allah ya sa duk komai yadda na tsara hakan ya ba da." Ta sake faɗa tana sauke ƙafafuwanta ƙasa wanda a da suke naɗe saman kujerar plastic ɗin da take kai. "Eh, haka ya baku." Ido ta zaro tana duban Momi. "Momi, ya bamu? Ni da wa? Da wa kika san ya baku? Yana baku? Haba Momi, haba, why, why, komai sai an haɗa ni da wani? Wannan abun fa gaskiya ni ya ishe ni, Momi. Kenan har Dubai ɗin tare za mu wani kwashi jiki mu je, salar ta raina ni. Wannan idan aka ji labari ai aji na ya gama zubewa. In ce mun tafi tare da waɗina. Wallahi Momi, ban yadda ba. Tsakani da Allah fa, ni ba a yi wa rayuwa ta adalci." Ta faɗa cikin fushi tana cika kamar za ta fashe. Aisha na jin su, tana kuma sanar da cewar da ita ake. Sai dai ko ɗaya ita ba wannan ne ma a gabanta ba. Result ɗinsu da ta samu labarin ya fito take so ta je ta duba ta ga me ta samu. "Ke Aisha, za mu je Dubai sayayyar kayan auren ku. Ina ga don a yi saving kuɗin jirgi da na hotel da kuma abincin da za mu dinga ci, ki yi zaman ki kawai ki bada list na abin da kike so." Momin ta faɗa bayan tana sanar da Daddyn ya bada kuɗin duk wani abu da za su buƙata. Sai a sannan ta waiwayo ta dube su. "Ba komai Momi, duk abin da kika siyo yayi." Ɗan jim suka yi baki ɗayansu don ba su tsammaci sam za ta ce hakan ba. Duk da sun san halinta, in dai Aisha ce ba abin da yake damunta. Duk yadda aka kai ga cusguna mata, tana iya shanyewa saman fuskarta, ko da bai mata daɗi ba cikin zuciyarta. Wani lokaci sukan yi mamakin haka, su ɗauka ko zuciya ce ba ta da ita ko kuma menene. "Au, haushi kika ji?" In ji Momi. Ta faɗa tana son tabbatar da ainihin yanayin Aisha. Da sauri ta wayoyo fuska ƙunshe da murmushi. "Haba Momi, ni ma fa tamkar Asma'u ce a wajenki. Na ɗauke ki kamar mahaifiya ce ke a wajena. Ta yaya kuwa uwa za ta cutar da ɗiyarta? Kawai gani nai ko ban je ba, in dai ke ko Anti Asma'u kun je, duk ɗaya ne, kamar ina wajen ne. Sannan gidan ma bai dace mu bar shi babu kowa a ciki ba." Baki Asma'u ta taɓe tana jin haushi, yadda duk ta kai ga son cusguna mata, ta ga ɓacin ranta, hakan ya ci tura. Ba ta barin wani abu ya ƙona mata rai, komai girmansa. Ko da ya ƙona mata, za ta iya cewa ba su taɓa gani su a nasu idanun. "Shikenan, hakan yayi," cewar Momin ta juya ta fice. Sai Asma'un ta miƙe ta bi bayanta. Bata bar wajen ba, bata kuma je ko ina ba. Ci gaba ta yi da soya mata wainar tana ajiyewa cikin woma, cikin hanzari saboda makaranta da take son ta shiga. A bakin matattakala Asma'u ta cimma Momi. "Momi, kawai ni ina ga ba sai an wani auno mata kaya daga wani waje ba. Ki yi waya kawai Zoo Road inda Anti Halima ta siya wa 'yar aikinta kayan gado lokacin aurenta. Ai su ma sun iya, su kawo kawai set biyu a zaɓa. Ɓata kuɗi ne kawai da asarar kuɗi a siya mata kaya masu tsada. Tunda ko da can ba sanin su ta yi ba, bare ta san darajar su. Sannan shi kansa mijin ma ba shi da ƙarfin da zai yi ginin da zai ɗauki kayan. Kin ga an yi asara kenan." Ta faɗa tana duban Momi. "Hakan nake tunani ni ma, kuma akwai siyayya da nake so na yi ni ma, kuɗina ba zai kai ba. To cikin kuɗin nata nake so na cika." Murmushi Asma'un ta saki. "Yauwa Momi, yaushe za mu tafi? Ina so na yi wa Hamid magana, zan karɓi wasu kuɗaɗe a hannunsa." Tunani ta yi kaɗan sannan ta ce, "Ina ganin da next week ko upper week. Allah ya kai mu. Bari na je na yi wanka, zan shiga school na duba result ɗina. Ya kamata, don babanku ya ƙagu ya gani, shi ma ɗazu muke maganar." Ta faɗa tana haurawa sama. Asma'u kuma ta juya ta nufi ɗakinta. Tsaf ta shirya cikin hijabi abinta. Ta yi kyau sosai cikin hijabi. Dama ita tun da can yana mata kyau. Kai ba za ka ce hijab ba ne a jikinta.
Ta iya ado da shi sosai. A falon suka haɗu da Asma'u, ita ma ta gama shiryawa. Tare suka fito, sai dai ita parking space ta nufa ta ɗauki motarta. Motar da har yau ta Aishan ke rufe cikin tamfol, bata taɓa zuwa kusa da ita ba, bare ta hau. Da Daddy yayi magana, sai Momi ta ce Aishan ce ta ce a ajiye mata, ita ba yanzu za ta hau ba. Hannunta bai gama faɗawa ba. Da kansa Daddyn ya kira ta ya ce lallai lallai ta je ta koyi motar a cikin satin. Ya sa Momin ta kira wanda ke koya musu mota a gabansa, aka yi masa magana. Sai dai har yau babu shi babu dalilinsa, sai tashin zancen. Ba kuma kowa ya hana shi zuwa ba sai Asma'u. Ita ma hakan ya fi mata kwanciyar hankali, don ko sau ɗaya bata taɓa sha'awar tuƙa mota ko mallakan mota ta kanta ba. Bata taɓa wannan burin ba. Don koyaushe tana ɗaukar kanta nan kusa-kusa. Bata taɓa barin kanta ta yi wani dogon buri ko dogon mafarki ba. Tana bakin titi a tsaye Asma'u ta zo ta wuce ta. Motar na tashin kiɗa. Duk da ta ga Aishan tun daga nesa, amma bata nuna hakan ba. Hasali ma baƙin gilashin motar ta zuge sama abinta ta wuce. Ita ma Aishan ɗauke kanta ta yi, bata jima ba ta samu Napep ta hau. Kyan da result ɗinta yayi ya sanya ta kuka sosai har da hawaye. Ta san cewa ta yi karatu tuƙuru, ta kuma yi addu'a, amma bata taɓa zaton za ta samu wannan result ɗin ba. Farin cikin da take ciki ya shafe komai da ke ranta. Sai dai ba ta da wanda za su raba wannan farin cikin tare. Gefe ta ja ta dinga trying lambar Aliya, amma sam amsar kamar yadda koyaushe ne a kashe take. Hakan nan ta dinga takawa zuwa bakin makaranta fuska a washe fes, sai dai kana kallon idanunta ka san ta yi kuka. Ta gefen Asma'u kuwa, tarin carry over da ta tarar tana da ita ta dagula lissafinta. Ba ƙaramin tashi hankalinta ya yi ba, musamman sanda ta samu labarin tun a cikin makaranta kyan da result ɗin Aisha ya yi. Duk da akwai bambancin course a tsakaninsu, ba haka ta so ba. Ba ta son ma Hamid ya san ta samu carry over, bare ya raina ƙwaƙwalwarta. Ta tabbata kam yanzu dole ya sani kenan. Hakan ya sanya ta baro makaranta a fusace kamar wani ne ya yi mata. Tun daga nesa kafin ta ƙaraso take ganin kamar shi. Zaune yake daidai saman babur ɗin shi. Yana sanye da kayan gwanjo kamar kullum, t-shirt da trouser. Takalmin ƙafarsa buɗaɗɗu ne, ɗinkin hannu na kasuwar Ƙofar Wambai. Hannunsa riƙe da wayarsa da yake zuwa da ita yana dannawa. A zahiri ita yake dannawar, amma a baɗini yana wasafa halayen Asma'u wanda ta zo ta wuce shi yanzu cikin motarta, ta tayar masa da ƙura. Sosai zuciya take ciyo shi, amma yana dannewa ta wani gefen. Ya tabbata ba ƙaramin haƙuri Aishan ke yi da su ba. Akwai abubuwa masu yawa da bata gaya masa ba game da zamantakewarsu. Shi ya sani, ya tabbatar halayyar Asma'u ba ƙaramin mai haƙuri ba ne za ya zauna da ita ba tare da an ji kansu ba. Da sassanyar muryarta ta yi sallama daga gefensa. Kusan satin ta 2 bata gan shi ba. Tun zuwan ƙarshe da ya zo ya kawo mata carrot. Dama duka-duka idan ya zo ɗin baya wuce minti 30 ya wuce, saboda dukkansu ba su san me za su gaya wa juna ba. Gwara shi yakan ƙoƙarin janta da hira ko yaya irin tawa da ƙanwa, saboda yana so ne ta sake da shi, ta dinga sharing matsalarta da shi. Kanshi ya ɗaga yana dubenta, yana yunƙurin maida wayar aljihunsa. Duba ɗaya da ya yi mata, ya karanci yau tana cikin farin cikin da bai taɓa ganin ta cikin wannan yanayi ba. Duk da bai san sila ba, sai ya ɗan ji daɗin hakan. Ko ba komai, yau ya ga sauyin yanayi da ya saba gani kan fuskarta. "Ina yini?" Ta gaishe shi, tana ɗan rusunawa kaɗan. "Mun yini lafiya, ya gida?" "Lafiya ƙalau," ta faɗa tana murza yatsunta. Shiru ya ɗan ratsa tsakaninsu yayin da yake karantar ta a fakaice kafin ya yi magana. "Me muka samu yau?" Sai ta ɗago tana duban shi kafin ta kauda ido, don ba wani dogon kallo take yi masa ba. "Kamar me, me ka gani?" Labarin zuciya a tambayi fuska, in ji Hausawa. Fuskarki ta labarta min wani abu. Murmushi ya subuce mata karo na farko da ya taɓa ganin hakan ƙarara saman fuskarta. Sai ya ga ta sauya masa. Jerarrun siraran fararen haƙoranta suka bayyana. Wushiryarta ta fito. Haka dimple ɗinta da ke kwance hagu da dama na fuskarta ya loɓa. Tana son kaifi da saurin ganewarsa. Yana da saurin karantar mutum. Yana da alamun iya mu'amala. Result ɗinmu ne ya fito. Masha Allah. Duk yadda aka yi an samu abin da ake nema. Kai ta kaɗa, fuskar tana sake fidda murmushi. "Masha Allah, kin ga da yayan naki wani ne, da ya ɗauki nauyin ci gaban karatun naki." Shiru tai ba tare da ta ce komai ba, har yanzu kanta na ƙasa. Shirunta shi ya tabbatar masa da burinta kenan na gaba. Sai dai yanayin halayyarta ba za ta bata ta iya faɗa masa ba. Murmushi kawai yayi, yana kaɗa kai, wanda ya ratsa kunnen Aisha, sai ya ɗauke kan shi gefe. Ya buɗe baki da niyyar cewa wani abu, Lantana ta ƙaraso ta shaida mata Asma'u na kiranta, za ta haɗa mata abinci, za ta yi baƙo.
Yanzu zan shigo Lantana, Aisha ta faɗa. Amsa mata ta yi sannan ta juya ta koma ciki. Khalifa Aisha ya kalla, wanda ya zuba mata idanu yana son ya ga reaction ɗinta. Ya fuskanci ba kaɗan ba Asma'u na da izgilin raini da wulaƙanci. Ta raina ajawalin Aisha sosai, hannayensa rungume a ƙirjinsa ta soma motsawa sannan ta ce, "Zan shiga ciki, ni kuma ban gama abin da ya kawo ni ba." Da mamaki saman fuskarta ta kalle shi, sai kuma ta ɗauke kai da sauri don bata saba masa irin wannan kallon ba. Na kai tsaye, duka-duka dama zaman da yake idan ya zo ɗin baya wuce irin wanda ya yi yanzu. Girarsa ɗaya ya ɗaga yana son ya ga iyakar Asma'u ne, shi yasa ya ce haka.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.